Huɗubar tana magana matsalar da muke ciki arewacin Najeriya kawai. Abin ya kai yanzu mu arewaci mun ka sani ba musulunci na nan, kuma muna nan bisa adalcin musulunci. Sai an taɓe mu murama, ko an taɓe mu farko ba mu ramawa, sai an koma taɓin mu ba mu ramawa. Na uku, in an ka taɓe mu, in mun kai shu, to mun koma kamar ba mu da imani. Da shugabanninmu, gwamnonin ne, 'yan majalisun ne, na dattijai ne, 'yan majalisun tarayya ne, masu dokokin, ministocinmu ne na arewa, famsa famsa ɗinmu ne na arewa, daraktocinmu ne na arewa, duk gaba ɗai kwamishinoni ne na arewa, duk gaba ɗaya mun koma yanzu, ya ku jama'an musulmi, kamar ba mu da su cikin arewa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu. An kashe mu, an yasi su dukiyoyinmu, kuma shugabannin suna nan, kuma layi mun kai mun kaɗa musu ƙuri'a, ɗiyanmu da matanmu. Yana yiwuwa cikin bazara ne, ga ƙishirwa ga komi, mun kaɗa musu ƙuri'a. Kuma Najeriya, in abin a ce musulmi ko musulmi ƙanade musulmi a hito a kaɗa ƙuri'a tsakanin kahiran arnan kudu da musulmin Najeriya, har abada ba su riƙa mulkin Najeriya, har abada bi izinin lahi. An ka kawo mana shagiyar demokuraɗiyya tsinanne Allah, shagiyar demokuraɗiyya tsinanne Allah, don ɗaya Yahudu su rushe addinin ku, su rushe ku, su rushe arzikin ku, su rushe ku, su rushe zaman lahiyar ku, kuna ji kuna gani. Amma waɗancan waɗancan kun ka zaɓa su a wakilanku. Ga mu cikin majalisa, ko mushe an ka kawo, na rantse da Allah ka horo ba su rinjaye cikin majalisar da cije da mi da majalisar jiya da majalisar yara ɗin ba su cin nasara. 'Yan adawa da 'yan adawa da 'yan adawan musulmi da 'yan adawan ma waɗanne iri waɗanda ba musulmi ba su cin nasara. Amma yaya muke yanzu, 'yan uwa musulmi? Allah ya faɗi gaskiya. Na isko wani malami yana faɗin abin da Allah ya ce, kuma har abada aya tana nan. Kullum yanzu gare mu 'yan Najeriya, 'yan arewa, aya kamar yanzu da sanyin talaras an ka tafka da ita: wala tarla ankal walan tarla ankal yahudu walan nasara hatta tattabi millatuhum. Wallahi har abada in ji Allah, har abada in ji Allah, Yahudu da Nasara ba su yarda da ku. Waɗanda ba kannan Yahudawa ne ba, duk waɗanda kuka suna kashe mu, suna amshe mana dukiya, muna zuwa cin rani, har da wurin da za mu sallah sai ka biya shago, in ƙauye na ma sai ka yi sallah a ƙone. Wai Najeriya cikin Najeriya. Amma kun taho nan kun ba su shaguna, kun ba su gidaddaji, kun ba su hilaye, dillallanku mayagun mafaɗeta, lalatattun Allah, waɗanda ba su tana ba su tunanin lahirarsu, abinda suka samu suka sun ba, kun ba su hilaye, kun ba su gonannaki, hau inda suke ma ba ka iya kai musulmi, ba ka iya kai hili, ba ma wai shaguna ba da kun ba su, sun yi gidaddaji wanda arne in ya taho na ya arziki, in ya je garin su ɓoye-ɓoye ya kai kai a gano ya arziki, in ya tayo gaba da gaba ya arziki, saboda tsaye-tsayen su ba su bari ya koma, kashe shi akai. Amma ga kunan musulunci kullun muna nan biye da shi, muna nan biye da shi. Mutanen ga yanzu sun gano gaba ɗaya shi abin da tunanin abin da wayon kahiri, kun san kahiri bai wayo, bai da tunani, wayo a gare abin da suka gani kamar mun komo arewa, muka tsoron su gaba ɗaya. Na'am, muka tsoron su, muka tsoron su. Saboda haka yan uwa musulmi, wanga ba batun siyasa kai wai kai lema ka kai lema wa ina batun lema babu, har abada ba ka ce inuwa Allah ba ne lema.
Wai tsinciya haka, tsinciya an share ka kana bola, an yi ta shara bola, baka ɗauki kai shara ba kai ba bola mi. To ina imaninmu? Ina imanin shugabanninmu? Jama'a, na rantse da Allah, wagga ba ƙaramin, wallahi ba ƙaramin magana ta ba. Wallahi ba a zamana lahiya Najeriya in an ka tai haka, wallahi ba a zamana lahiya. Kuma duk da talakawa an ka kai su kul, ko sai yanzu saura kaɗan, saura kaɗan, wallahi in sun ka hito babu mai iya tare su wallahi duk duniya, sai dai wani ya mutu. Domin idan ka kare addinin ka wurin kariya ta wulakancin da aka yi ma, man qutila duna malihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe akan dukiya tai ko akan rayuwa tai ko akan ainihin mai iyali ne, ya yi shahada, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ku jama'a, wallahi muna cikin wani hali arewacin Najeriya, wallahi muna cikin mugun hali. Sannan mun fara jin wasu sun fara magana. Yanzu ku dibo satin ga akwai masallacin da aka kai hari kudu cikin satin ga. Kun san an taɓa rushe mana masallaci a gudan mata yake, kuma muna da shugabanni. To Allah dai maɗaukakin sarki, addini ne yana kare abu ne, wallahi yana kare addini ne. In mun ka tashi gaba ɗaya mun ka tai kariya ta ya kare addini ne da mu. In mun ka kasa kare addini ne, to sai ya bangazo mana hitina. Yanzu na arewacin Najeriya, arewacin Najeriya, kai kayi kaɗan, kai kayi kaɗan ka yi tahiya ba cikin kwanciyar hankali ba. Ko su waɗanda aka ce ma ihu ihu ga yanan tahi ihu ihu, ba jiniyan nan ba. Ya ku musulmi, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya hana mu riƙi waɗanga mutanen, amma sai da yake masu imani, ya ce ya ku masu imani, in kun kai ma wani ɓangare daga cikin waɗanda an ka ba littahi ɗa'a, to suna mai da ku bayan imaninku kuna kahirai. To yanzu a ake wala an gaba ɗa'a. Kuma wanga abu shugabanninmu su a gaba ga ja mana, sannan mu muna baya. Ƙwarai ƙwarai. Yanzu ai akwai wani wanda ya fara magana, wani ya fara magana, amma har da maƙiya ne sun ji daɗin maganar da ya yi. Siyasa ga da gani, siyasa ga da ta raba ku, ta raba zumunta, ta raba ka har da addini. Na rantse da Allah, wani da in ba ka siyasa ce, wallahi ko addinin ma gaba ɗaya yankewa yake da kai. To dama an ci faɗa muku, shi na Yahudu kaso, shi na Nasara kaso. Wallahi ga na rantse da Allah, ya ganin yan ɗan jam'iyya ta daraja ta da girma da bisa kai, kai Muhammadu, kai Mamman, kai Labbo, ke Ngozi. Ngozi ba ta ganin ke ganin darajar Ngozi in kuna fati guda, ke Ige, duk haka mun ka hito. To yanzu ga an kai mu, mun kai kanmu, mun kai kanmu, mun baro. Ya Allah, ya Allah, babu wanda ya ka hisuwa mu irin wanga bala'i da muke, bala'i sama. Yanzu ya ku yan musulmi, ya kamata yanzu ana noma fa, shibka fa ta yi gindi, ta kawo kwabri. Wallahi yanzu akwai inda ba shuka ba, har yanzu ba akwai inda ba shuka ba. Kun ga sama, ƙasa, in kana tahiya, in kai kudu, kai arewa, kai sama, in kai sama ma kana cikin bainar sahab wal ard, tsakanin giragizai da ƙasa. In ka tashi ka yi gyara, a sa ma wani ɗan ƙwaro nan, in ya tashi duk ku mutu. Sun yadda mutum 10 ɗin su mutu ko 11, mutum guda a rasa shi wanda ya ce gyara zai na Allah. Sun yadda Su rasa 'yan uwansu, tunda ajanda ce. An ci faɗi har an gaji, babu gyara. To mun yi kusa, wallahi in lokaci ya yi, mimbarorin ga da kuka gani, wallahi na huɗuba, wallahi in mun kai zuga ta don Allah, wallahi ba ku iya taron mu, wallahi ba ku iya taron mu. Wallahi mimbarori da kuka gani, wallahi in aka zuba muminai, mala'iku na ji muna addu'a, kuma sun san halin da nake cikin. Mun koma ga Allah gwargwadon ikon mu. Yanzu ai kowa dole ya koma ga Allah, dole. Babu wani, babu wani. Su shugabannin sun rasa su gano in an ƙare musu wani su jagoranci gare su an kayo. An kamari, an kamari mugun maƙiyan Allah. Ya ta ana ganin ta yana ga talakawa ne an kamare ya ta ya gaisa an ka sha shi mari an ne kahirin Allah na duk duniya shi na cikin munafukan Allah, manya manyan ƙasashe maƙiyan Allah ga su, ga su sun wace, sun wace duk inda suka mulki sun wace su. Ga su nan an kamare duk iyakar security na arni an kamare bale kai gare ku an kayo. Kuma ku rubuta, in dai ba ku tashi tsaye ba, na rance da Allah gare ku an kayo. Don musiba har da wanda aka sujjada duk iyaka kusa ga Allah kenan, har da wanda aka sujjada duk iyaka aqrabu inda Allah kenan. Wallahi in musiba ta taho bai ji bai gani ba ta kashe mai sai dai Allah ya bashi aljanna. Balle kai. Saboda haka ƴan uwa musulmi, ku tashi da wannan. Wallahi mu tashi da wannan. In mun ka sallame, wallahi duk mu ta gidajen mu. Kai ba ma shi ba, ko wurin abinci, ko wurin abinci ya isa ka san halin da ake ciki. Wallahi ko mahaukaci ya san halin da ake ciki yanzu. Tunda da ana gwaƙe shi a mai aski, ko ya je yunwa a taho a sai mai abinci ya tashi. To ba mahaukacin ba, ko wanga mai hankali, ruwa ga kamar ga nan zube da ruwa ya koma in waɗa ba in ka gano hunga hunga sai ka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, wa alaikum assalamu. Yana ce yana tunanin mi yau ce honan yau. Shikenan an ƙyale mu, shikenan dama mun kasa ko mun gano mun rasa abin da ma za a yi. To ba in mun san abin da ba mu da makamai misali, kuma an hana mu ɗaukan makamai, kuma akwai tsarin da ya dace fa ƙauyuka, akwai tsarin da gwamnatin jiha ko gwamnatin ƙasa ya dace ta yi, kowa ya ɗau makami wanda gwamnati tana nan da ido, tana nan ta samu ido, ya riƙa domin azzaluman ga. To ba komi na ba, ajanda ce, wallahi ajanda ce. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wallahi mu ƙara komawa ga Allah. In ta taho, ko da taka tahowa don ba za a yi ta isko ka da imaninka, ka kuru, wallahi ka kuru, ba ka mutu budari ba. Shi dai tun yana da rai ko tusa ya ɗoya kai, bale an tashi, bale ya mutu. Saboda haka ƴan uwa musulmi, ta wuce abin da hukumi yanzu, wallahi mu tashi, wallahi mu tashi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Waɗanda addan suna ƙoƙarin su taimaka don Allah kuma su yi kariya addini, su ba mu da labari, da talaka na su ba mu da labari. Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafa su, Allah ka yi musu tsaye, Allah ka nuna masu suna da wanda ka taimako su, kuma ka nuna masu suna masu taimako su da addu'a. Ya Allah, in ta taho ka sa mu cika muna da imani don girman zatin ka mai tsarki. Allah ka sa mu cikin waɗanda ka yi domin neman yarda ta yi, ka kare mu wakilan da mun kasa can cikin arna sun yi arnan yawa, ga Ngozi ga Mamman wuri guda. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa musulmi, wannan fi ita fudu baka magana. Saboda haka za mu ma kamata ma ya yi malamanmu su yi wasici kowace jama'a irin wannan, hiye da ita ma, hiye da ita. Menene muna jiran shugabanninmu su ba mu mi, su ba mu izini, domin mu musulunci ya hana mu mu tai kawai hanga hanga.
Kowa shugaba na. Wallahi musulunci na hakan ga musulmi, wallahi shi a dalili. Saboda haka muna nan muna diban ku shugabanninmu, muna neman ku izini ku jagorance mu ko ku zan wakilanmu na gaskiya, na haƙiƙa ne, na don Allah, na don ainihin mi addinin Allah da talakawan da abbe da ku. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Allah ka ɗauki musulunci da musulmi. Allah ka yi mana kyaukyawan ƙarshe. Allah ba mu da kowa, ba mu iyawa ya Allah, babu inda za muna ya Allah sai gare ka ya Allah. Mun tuba, Allah ka gafarta mana gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka ƙara mu shugabanninmu ƙarfi da imani don girman zatinka mai tsarki, don girman zatinka mai tsarki. La ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa huwa subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Assalamu.